Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi tir da harin da ƙasashen Amurka da Isra'il suka kai kan Iran, inda ya bayyana shi a matsayin rashin biyayya ga dokokin duniya. Macron ya ce ba zai amince da irin waɗannan ayyuka ba saboda sun ƙetare ƙa'idojin ƙasa da ƙasa da suka tanadi yadda ake amfani da ƙarfi a tsakanin ƙasashe. Ya bayyana hakan ne a jawabi ga al'ummar Faransa, inda ya ce harin da aka kai kan Iran ya ƙetare tsarin doka na ƙasa da ƙasa. Ƙasashe na buƙatar bin ƙa'idoji da suka wajaba don tabbatar da zaman lafiya da adalci a duniya. Duk da haka, Macron ya jaddada cewa Faransa ba ta goyon bayan matakin amfani da ƙarfi kai tsaye wanda ya haifar da mummunan rikici a yankin. Shugaban Faransa ya kuma ba da ƙarin haske kan hangen nesan gwamnati na kawo ƙarshen rikici ta hanyar diflomasiyya da sasantawa, inda ya ce tattaunawa ce hanya mafi dacewa don dawowa kan hanya ta zaman lafiya. Ya kuma buƙaci a kakkaɓe duk wani hari kuma a koma tsarin sulhu mai ɗorewa. Macron ya ce matakin da aka ɗauka ya jawo haɗarin ƙarin ƙauracewa dokokin ƙasa da ƙasa da kuma barazana ga zaman lafiya a yankin da ma duniya baki ɗaya, lamarin da ke buƙatar kulawa ta manyan ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa domin dawo da kwanciyar hankali. Wannan ɗin na zuwa ne yayin da rikici ke ci gaba da haifar da muhawara mai zafi a matakin diflomasiyya da siyasa, tare da ƙara tasiri kan batutuwan tsaro da hulɗar ƙasashen duniya. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.